من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد الذي حذر أمته من البدع وشرع لهم من سنن الهدى ما فيه غنى ومقنع. ثم قال: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين، أدوا عليها بالنواجز، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وقال أيضا في الصحيح عنه: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وفي رواية: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. وقال: تركتكم على مهجة بيضاء نقية ليلها كنهارها لا يزيغ عنها بعدي إلا هالك. صلى الله وسلم وبارك على هذا النبي الأمي وعلى آله وصحبه الذين اتبعوا ولم يبتدعوا، وعلى من اقتفى أثرهم على نهجهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 15 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443, wanda ya yi daidai da 16 ga watan April shekara ta 2002 miladiya. Ga mu mun sake haɗuwa a wannan majalisin mai albarka na Mu'assasatu Uwaisul Qarni Liddirasat Islamiyya da ke kan titin Kantaro a unguwar Rogo, Sokoto. Wato haɗuwa da muke yi domin gudanar da daura ta Ramadan da aka shirya, wadda wannan satin shine satinmu na biyu ko na uku ko? Na uku. Kuma wannan zama ina ga shine zama na biyar ko? Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yi muna jagoranci. A irin wannan ranar, kamar yadda aka tsara a timetable, darussan da za su gudana su ne Mustalahul Hadis lil Usaimin da kuma Alhadi Nabawi fi Ta'amuli ma'an Nas. To insha Allah za su gudana wa'annan karatuttukan. Sai dai darasin farko ina ga shi zai fara, shi zai samu shiga a yau. Darasi na biyu, malamin da zai gabatar da shi ya ba da hanzari, ya ba da uzuri na rashin samun halartuwar shi a yau. A dalili da haka za mu ɗauko darasin wani malami na gobe, na cikin wayanda za su gabatar gobe, domin ya wakilce shi, ma'ana shi ya gudanar da nashi darasin a yau. In ya so gobe shi in ya zo shi kuma sai ya hau wato nashi lokacin. Insha Allah za mu ci gaba da karatu da muka faro a cikin wannan littafin na Mustalahul Hadis lil Usaimin. Mun tsaya shahi na shidda a wancan satin, kuma insha Allah ko a yanzu a wannan shafin ne za mu tashi. Wato za mu tashi daidai gabar aqsamul khabar bi'tibari turqi naqalihi ilaina. Kashi-kashin al-khabar, abinda ake kira al-khabar, wato hadisin da ake kira al-khabar, kashi-kashin shi bi'tibar, ta hanyar lura da turuqu naqalihi, hanyoyin ciranto shi, ilaina, zuwa gare mu. Malam yace: yanqasimu al-khabaru bi'tibari turuqi naqalihi ilaina ila qismaini. Al-khabar ya kasu wato zuwa kashi biyu ta hanyar lura da hanyoyin da aka ciranto shi zuwa gare mu. Wato kasuwar guda biyu ita ce mutawatirun wa ahad. Akwai mutawatir da kuma ahad. Kenan za mu ce taqsimul khabar ila mutawatirin wa ahad. Kenan khabar ya kasu zuwa mutawatiri da kuma ahad. To malam sai ya ce al-mutawatir, sai a fara da al-mutawatir. Me mutawatir?
Ta'arifuhu, sanin shi. Na biyu, aqsamuhu ma'a tamsil, kashi-kashin shi tare da misalai. Na uku, ma yufiduhu, abin da yake fa'idantarwa. Su ne za a kawo ƙarƙashin wannan. To sai dai malam ya fara da almutawatir istilahi, wato ya fara da ma'anar mutawatir bisa ga istilahi na malaman hadisi ko na malaman mustalahul hadis, bai kawo shi lugatan ba. Ina aka ce almutawatir ma'khuzun min at-tawatur, in ka girgiza ta haka. In aka ce almutawatir ma'khuzun min at-tawatur wa huwa at-tatabu, wato shi almutawatir an tiranto shi ne daga at-tawatur wa huwa at-tatabu. Idan aka ce at-tatabu, bibiya, bibiya, wato shine at-tatabu, wannan ya biyo bayan wannan, wannan ya biyo bayan wannan, wannan ya biyo bayan wannan, shine at-tatabu. Amma a istilahi, kamar yadda malam ya kawo, ma rawahu jama'atun yastahilu fil adati an yatawaqa'u ala al-kadhibi wa usniduhu ila shay'in mahsusin. Ya aka ce al-mutawatir ma rawahu jama'atun, abin da taron jama'a suka ruwaito shi, yastahilu fil adati, wanda yana koruwa ga al'ada, an yatawaqa'u, dukkanin su su yi tarayya, alal kadhibi, akan ƙarya, wa usniduhu ila shay'in mahsus, sa'annan suka jinginar da shi zuwa ga wani abu wanda yake keɓantacce. Waɗansu suka ce a ma rawahu adadun kasirun, wato hadisin da adadi mai yawa na mutane suka ruwaito shi, tahilul adatu, wanda al'ada tana kore tawadu'uhum, tarayyarsu, wa tawafaqahum, da dacewarsu, alal kazibi, akan ƙarya. Kila a ce hadisi ne wanda mutum 100 sun ruwaito shi. To kaga cikin mutanen ga kaga na daidai adadin mai yawa ne. Sannan ga al'ada a ce duk mutum 100 ɗin ga a ce duk maƙaryata ne, kaga ga al'ada hankali baya ɗaukar wannan. Malam ya ce wa yanqasimu ila qismaini, ya kasu zuwa kashi biyu: mutawatirun lafzi wa ma'anan wa mutawatirun ma'anan faqat. Wato akwai shi almutawatir ya kasu kashi biyu, ko ka ce nau'i biyu ne, lafzi da ma'anawi. Malam ya ce mutawatirun lafzan, akwai mutawatiri wanda yake ga lafazi, wa ma'anan, da ma'ana, da lafazin shi da ma'anar shi. Akwai kuma mutawatirun ma'anan faqat, shi ko ga ma'ana kawai. Fal mutawatirun lafzan wa ma'anan, hadisi mutawatiri ga lafazi da kuma ma'ana, mattafaqa ruwatu fihi ala lafzihi wa ma'anahu, shine wato hadisin da marwaita suka yi tarayya a cikin shi, suka yi ittifaki a cikin shi, ala lafzihi, ga lafazin shi, wa ma'anahu, da ma'anar shi. Duk marwaitan da suka ruwaito hadisin sun ruwaito shi da lafazi iri ɗaya, sun ruwaito shi da ma'ana iri ɗaya. To shine mutawatirun lafzan wa ma'anan. Misaluhu, misalin wannan hadisin, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, zancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa: man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'aduhu minan nar. Duk wanda ya min ƙarya da gangan, to ya tanadi mazaunin shi a cikin wuta, domin shi dan wuta ne. To kaga wannan hadisin, faqad rawahu anin nabi sallallahu alaihi wasallam aksara min 60 sahabiyan. An samu sahabi fiye da sahabi 60 da suka ruwaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fiye da sahabi 60. Kaga a ce duk su 60 ɗin ga duk su taru akan ƙarya, kaga yawan su ga al'ada ya wuce a ce duk sun yi tarayya akan ƙarya, ba daidai suke ba. To a ce hadisi mutum fiye da 60 sun ruwaito shi, shi wannan hadisin kenan. Daga cikin 60 ɗin nan ko fiye da 60 ɗin nan, minhum al-asharatul mubashsharuna bil janna, daga cikin su akwai asharatul mubashsharuna bil janna. Wa rawahu an haula'i khalqun kasir, sannan an samu taron jama'a masu yawa da suka ruwaito wannan hadisin daga waɗannan wato al-asharatul mubashsharuna din. To wannan shine wato mutawatir, misalin mutawatirin lafzi kenan. To sai na biyu, mutawatirin ma'anan, shi ko wanda yake mutawatiri ga ma'ana, ko ka ce mutawatirin ma'anawi, mattafaqa fihi ruwat, shi kuma shine wanda marwaita suka yi tarayya a cikin shi, ala ma'ana kulli, bisa ga ma'ana wadda take kulli, wato ta gabaki ɗaya. Wanfarada kullu hadisin bi ma'anahu khas, amma ko wani hadisi sai kadaitu da ma'anar shi keɓantatta. Marwaitan da sun ka ruwaito shi sun ruwaito shi ga ma'ana wadda take game gari, gamammiya ma'ana, an gane ko? Amma kowane hadisi Ya kaɗaitu da ma'anar shi keɓantacciya. Wasu ka ce huwa ma tawatara ma'anahu duna lafzihi, shine hadisin da ma'anar shi ta zama mutawatira, tana da adadi masu yawa na mutane da suka ruwaito shi, duna lafzihi, amma ban da lafazin shi. Kamar wannan hadisin da muka ƙare karantawa, duk wanda ya min ƙarya ya tanadi mazaunin shi a cikin wuta. To sai a samu wani hadisi ya zo yana magana akan irin wannan abin da wannan hadisin ke magana, ma'anar guda ta, amma ba lafazin guda ba. Shi ba da wanga lafazi ya taho ba, amma da za a fassara maka shi zaka ji duk ma'anar su guda. To shi ko shi ake kira mutawatirin ma'anawi. An gane wannan ko? Ban sani ba ko an gane ko? To shine ya ce mattafaqa fihi ruwata ala ma'anan kulli, abin da marwaita suka yi tarayya gare shi ga ma'anar shi wadda take gabaki ɗaya, duk ma'anar iri guda ta, sai dai wan fara da kullu hadisin bi ma'anahu al-khas, ko wani hadisi ya keɓanta da ma'anar shi wadda take keɓantatta. Misaluhu, misalin irin wannan hadisin, a hadisu shafa'a, hadisan da aka rawaito masu magana akan ceto, wal masu alal khuffaini, da shafa akan huffi guda biyu, irin wa'annan hadisan, da wa hadisu a azabil qabr, da hadisan azabar kabari, zaka ga duk ma'anarsu iri guda ta. An gane ko? Amma kowane ainihin hadisi ya keɓanta da me? Ya keɓanta da nashi lafazi ko tashi ma'ana. Amma da za ka tattara duk ma'anoninsu, za ka ga duk ma'ana iri guda ce. Mala ya ce misaluhu a hadisu shafa'a wal masu alal khuffaini wa li ba'dihim. Sashen waɗansu malamai sun yi nazmi suka ce mimma tawatar hadisin man kazab wa man bana lillahi baitan wahtasib wa ru'yatun shafa'atun wal haudi wa mashu khuffaini wa hazai ba'd. Yace to duk irin wayannan misalai ne na hadisi wato wanda yake mutawatiri ma'ana. Misalin hadisin man kazzaba alayya, man bana lillahi baitan, duk wanda ya gina wa Allah gida, wa hatasib, ya nemi ladar haka, wa ru'yatun shafa'atun, ganin Allah ranar alkiyama, hadisan ceto, wal khawd na khawd, wa masu alal khuffaini, da shafa a kan hufi guda biyu. Duk wayannan suna daga cikin wato ainihin hadisai mutawatirai amma ma'anawi ga ma'ana. To malam sai ya ci gaba da cewa wal mutawatir bi qismaihi yafidu awwalan al-ilmu, saniyan al'amalu bima dalla alaihi. To malam ya ce shi hadisi mutawatiri wato bi qismaihi, tare da kashi-kashin shi, yufidu, yana fa'idantar da awwalan, na farko, al-ilmu, ilimi, wa huwa al-qata'u bi sihhati nasbatihi ila man nuqila anhu. Shine wa huwa al-ilmu, a samu ilimi ko al-ilmu ilimi, wa huwa al-qata'u, shine a samu yankewa, bi sihhati nasbatihi, ta hanyar ingancin jingina shi, ila man nuqila ilaihi, zuwa ga wanda aka ciranto shi zuwa gare shi. A samu ilimi yankakke da zai tabbatar da inganci na wato jingina wanda ya ruwaito, wanda ya ciranto wannan hadisin. Saniyan, na biyu, al'amalu bima dalla alaihi, aiki da abin da ya nuni akan shi, bi tasdiqihi, ta hanyar gaskantawa shi, in kana khabaran, in ya kasance wato ainihin shi hadisi ne, wa tadbiqihi, da tabbaka shi, in kana talaban, in kuma ya kasance wato dalabi ne. Shine a nan al'amal bima dalla alaihi, aiki da abin da hadisin nan yayi nuni akan shi, in kana khabaran, in hadisin ya kasance labari ne, wa tatbiqihi, da dabbaka shi, ma'ana aiwatar da shi ko aikata shi a aikace, in kana ɗaliban, in kuma abin nema ne da ake so mutum ya aikata. To wannan shine abin da malam ya kawo. To malam sai ya ci gaba da al'ahad, sai kawo al'ahad. Ba an ce taqsimul khabar, wato aqsamul khabar bi itibar turqi naqlihi ilaina ba, kashi-kashin khabari ta hanyar lura da wato hanyoyin da ya cira zuwa gare mu, ma'ana aka ciranto shi zuwa gare mu. Mun ji daga cikin kashi-kashin hadisi khabari akwai mutawatir, akwai ahad ko? To malam sai ya je da magana akan ahad tun da ya ƙare da mutawatir. Amma kafin nan malam bai kawo mana shuruɗul mutawatir ba. Cikin karatun da muka yi can baya akwai sharuɗa, ta'arifin da aka bai, akwai sharuɗan da za mu iya ɗauko su, za mu iya ɗebo su a cikin hadisi mutawatiri. Malamai suka ce dai a hadisi mutawatir yana da sharuɗa guda huɗu. Na farko, an yarwihi adadun kasirun. Cikin ta'arifi ne ai akwai wannan ko? Ma rawahu, me ya ce? Ma rawahu jama'atun Ko ba haka ya ce ma rawahu jama'atun yastahilu fil adati ko an yatawaqa'u ala al-kazibi. To kaga hadisin an yaruhi adadun kasirin, a samu adadi mai yawa na mutane sun rawaito shi. Na biyu, an yujada hazal adad fi jami'i tabaqatis sanad, a samu wannan adadin a cikin dukkanin ɗabaƙoƙi na as-sanad. Na uku, an tahila al'adatu tawaqa'ahum wa tawafuqahum ala al-kazib, al'ada ta kore cewa dukkanin mutanen nan wai za su iya taruwa ne akan ƙarya, wato za su dace kuma su yi tarayya akan ƙarya. Ya zammi al'ada ta kore wannan. Na huɗu, saboda yawan su kenan. Na huɗu, an yakuna musnadan khabaran hammul has, wato ya kasance mustanidan khabaruhum alhas, wato ya kasance an jinginar da wannan hadisin nasu ko wannan bayanin nasu ko labarin nasu alhas, wato hankali, an jinginar da shi zuwa ga hankali, abin ne da hankali zai iya ɗaukar shi. Mala ya ce wa haza wal mu'tamidu anna al khabar al mutawatir yufidu al ilm ad daruri. Shi al khabar al mutawatir yana fa'idantar da ilimi ad daruri, wa huwa allazi yattaru ilayhi al insan, shine wato ilimin da mutum yake da buƙatuwa zuwa gare shi, bi haisu la yumkinuhu dafa'uhu, ta yadda babu yadda ya iya ya ture wannan ilimin ya ci a shi ya wadatu gare shi. Wakilo suka ce la yufidu illa al-ilm an-nazari, a'a, shi baya fa'idantar da komai in ba ilmin nazari ba, walaysa bi shay'in, shi ba komai ba ne, li'anna al-ilmu bit-tawatur yahsulu liman laysa lahu ahliya an-nazar misl al-ami. To wannan dai duk bayanan da malamai ne suka ƙara. Malam sai ce al-ahad, hadisin da ake kira al-ahad. Malam ya ce ta'arifuhu, ta'arifinsa, abin da ake kira ahad. Sannan na biyu ya ce aqsamuha, kashi-kashinsa, bi'tibari turuqu ma'a tamsil, ta hanyar lura da hanyoyi tare da misalai. Na uku, aqsamuha bi'tibarin rutuba ma'a tamsil, kashi-kashin shi ta hanyar lura da matakai tare da misalai. Na huɗu, ma tufiduhu, abin da yake fa'idantarwa. Kenan al'ahad yana ɗauke da wa'anga abubuwa guda huɗu. Na farko shine al'ahad, ya ce ma sawiya al-mutawatir, ko kuma okay, ma siwal mutawatir, ko ya ce al'ahad ma siwal mutawatir. Malam bai kawo mana ma'anar shi a lugatan ba, sai kawo shi istilahan. In an ce al'ahad, jam'u ahad ne, bi ma'anar wahid, abin da ashi kadai. Wal khabarul wahid, an gane ko? Ko ka ce al khabarul wahid, hadisin mutum guda shine. Wa khabarul wahid lugatan ma rawahu shakhsun wahid. In aka ce hadisin mutum guda, shine hadisin da mutum guda ya ruwaito shi, an gane ko? To amma ga istilahin malaman mustalahul hadis, mala ya ce ma siwal mutawatir, hadisin da ba mutawatiri ba, an gane ko? Wasu ka ce malam tatawaffar fihi shuruɗul mutawatir, hadisin da sharuɗan mutawatiri ba su, bai da sharuɗan mutawatiri. Kenan ahad kishiyar mutawatir ne, saboda shi hadisi mutawatiri jama'a masu yawa sun karwaice shi, waɗanda a hankalce, a al'adance ba zai yi a ƙaryata su a ce duk ƙarya suka yi ba. Shi ko hadisul ahad kishiyar mutawatir ne, don shi ko mutum guda ya ruwaito shi. Ko kuma ka ce duk sharuɗan da hadisi mutawatir yake da su, to shi hadisi ahad bai da su. Sharuɗan nan guda huɗu, shi ahad ko guda bai da. An gane wannan ko? To malam sai ya ci gaba da cewa wa yanqasimu bi i'tibar turuq ila salasati aqsam, ko? To kafin wannan, Ibn Hazmin, Allah ya mishi rahama, ya ce inna khabarul wahid adal an mislihi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yujibu al-ilmu wal amalu ma'an. A samu hadisin mutum guda adili da zai ruwaito shi daga wani adili irin shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yana wajabtar da aiki da kuma yana wajabtar da ilimi da kuma aiki tare. Malam ya ce wa yanqasimu, hadisi mutawatiri ay ahad ya kasu bi i'tibari turuqu ila salasati aqsam, ta hanyar lura da hanyoyi zuwa ga wato kashi-kashi guda uku. Na ɗaya akwai mashhur, na biyu akwai aziz, na uku akwai garib. Shi yasa farkon karatunmu muka fara da baiƙuniya, nazm na baiƙuniya, muka ce akwai buƙatar mutum ya haddace wa'annan abiyat guda 34 na baiƙuniya, wa'anda wato a taƙaice za ka san ma'anonin wa'annan hadisan da ake ta magana ko. Dan can Ya duk cikin Baiƙuniya ya kawo muna su ko? Wa zai iya kawo muna baitin da aka ambaci wannan mashhur da aziz da garib cikin nazmu na Baiƙuniya da na karanta wancan sati? Eh? أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله. والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهر. وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو الضعيف وهو أقسام كثر. وما أضيف للنبي المرفوع وما لتابع هو المقطوع. والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن. وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل. مسلسل قل ما على وصف أتى، مثل أما والله أنبأني الفتى، كذاك قد حدثنيه قائما أو بعد أن حدثني تبسما. To sai me? عزيز مروي اثنين أو ثلاثة، ومشهور مروي فوق ما ثلاثة. Kenan azizun hadisi ne wanda mutum nawa suka rawaito shi? Mutum biyu ko uku. عزيز مروي اثنين أو ثلاثة، ومشهور مروي فوق ما ثلاثة. Hadisin da mutum biyu ko uku sun ka rawaito azizun kenan. Hadisin da fiye da mutum uku sun ka rawaito, don jam'in Larabci yana farawa daga mutum uku. An gane ko? To malam ya ce kashi-kashin shi ta hanyar lura da hanyoyinsa guda uku. Hadisi ahad yana da kashi-kashi guda uku: mashhur, aziz, garib. To me mashhur? Malam ya ce ما رواه ثلاثة ko فأكثر, ko abin da mutum uku sun ka ruwaito shi, hadisin da mutane uku sun ka ruwaito shi, فأكثر ko hi da uku, ولم يبلغ حد التواتر, amma yawan su bai kai haddi na tawaturi ba. Don shi mutawaturi fa shi kankamna, shi a samu hadisin da marwaita hiye da 60 sun ruwaita, to iri ne aka ce ma hadisi mutawatiri. Kaga yawan su ya kai a iya game su gaba ɗaya a ce duk ƙarya sun kai. Hankali da al'ada ba ta ɗauka a ce duk mutum 60 ɗin nan ko 100 duk maƙaryata na, duk hadisin ga da sun ka ruwaito ba daidai yake ba. An gane ko? To shi ko hadisi mashhuri, hadisin da mutane uku sun ka ruwaito shi ko sama da uku, amma fa adadin su bai kai na mutawatiri ba. Kila in a ɗauka mutawatiri sai an samu mutum 60, to kila shi na mashhuri baki a samu mutum 30 na ko 20 misali. An gane wannan ko? Mala ya ce misaluhu, misalin shi, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, zancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda musulmai suka tsira da shi daga mi? Daga halshinsa da hannunsa. Musulmai sun kuɓuta, sun tsira daga sharrin halshin shi da kuma hannun shi. Nan daga halshin shi baya zagin su, baya ci musu mutunci, baya la'antar su. Wa yaduhu, nan baya bugun su, baya kwatar haƙƙin su. To irin wannan hadisin shi ake kira wato hadisi mashhur. Amma a lugatan in aka ce al-mashhur, kaga mashtahara alal alsina wa in kana kaziban. In aka ce mashhur lugatan a Larabci, Balarabe in ya ce al-mashhur, wato abin da ya shahara ga halsunan mutane ko da ko ƙarya na, to shi ake kira mi? Mashhuri a Larabci kenan. Amma a fassarar da malaman mustalah sun kai shine hadisin da mutum uku suka ruwaito shi ko sama ga mutum uku, amma bai kai haddi na tawaturi ba. An gane wannan ko? To wannan shine wato ainihin ake kira hadisin mashhur. Daga cikin hadisan da suka ainihin wato shahara ga halsuna amma ba su inganta ba, akwai hubbul waɗani minal iman, son zama ɗan ƙasa yana daga cikin imani, da hadisin yawma saumukum yawma naharikum, azuminku ran layyakku. Kaga duk hadisai ne da sun shahara ga bakuna amma ba su inganta ba. An gane ko? To kaga irin wayannan hadisan duk suna ake kira wato ainihin hadisi mashhuri kenan. An kira shi hadisi mashhuri li shuhuratihi wa wuduhihi, saboda shaharar shi da kuma bayyanuwar shi. Waɗansu ma malamai suna kiran shi al-mustafidu.
Sai dai an ce al-mustafidu akhassu min al-mashhur, shi ya zama keɓantacce daga al-mashhur, iz yushtaratu fihi istiwa'u tarafai sanadihi fil adad. To wannan dai a taƙaice, sai mu je zuwa ga al-khabar. Daga cikin hadisai mashhurai, kayan mu je ga al-khabar, kayan mu je ga na gaba azizun, akwai hadisin da yake cewa al-ajalatu min ash-shaytan, gaggawa daga shaiɗan take. An gane ko? Al'ajalatu min ash-shaytan, shi ma duk yana daga cikin jerin su. Mala ya ce wal azizu, hadisi azizi, ma rawahu isnaini faqat, shi ko hadisin da mutane biyu sun karwaito shi. Shi mashhuri wanda mutum uku ko hiye da uku sun karwaito, amma ba su kai yawan mutawatiri ba. Shi ko azizi hadisin da mutane biyu sun karwaito shi kawai. Misaluhu, misalin shi, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, zancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'ina. La yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba zai yi imani ba, hatta akuna ahabba ilaihi, har sai na kasance na fi soyuwa gare shi, min waladihi, ko haka ne, min waladihi wa walidihi, daga ɗan shi da kuma wato mahaifin shi ko mahaifan shi, wan nasu ajma'in, da kuma mutane gabaki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya fi soyuwa a wurinka daga ɗiyanka da iyayenka da ma duk mutanen duniya gabaki ɗaya. To irin wannan hadisin shi ake kira hadisi azizi, wanda mutum biyu suka ruwaito shi. An gane ko? Ko da ko cikin ɗabaka guda ne, irin shi ake kira hadisi aziz. An kira shi da aziz in ma li quwwatihi, ko dai don ƙarhin shi, haisu ja'a min ɗariƙin ukhra, ta yadda ya zo ta hanya ta daban, aw li qillatihi wa nadratihi, ko kuma ta hanyar karamcin shi da kuma ninashi. Kalma aziz an ciranto ta ne min azza ya izzu bi kasr al ayn fil mudari kenan, izzan wa izzatan bi kasrihima, wa izazatun sara azizan ay qawiyan, wato abin da yake da ƙarfi, wa shay'u qalla fala yakadu yujidu. An gane ku? Abin da yake da ƙarfi to yana da, wato shine ake kira aziz. Shi hadisi azizi ba a sharɗanta ba a cikin ingancin shi ya kasance azizan indal mashhur, ya zama azizi gum abun nan indal jamhur, gum wato ainihin mafi yawan mutane, khilafan liman za'ama zalika, saɓani ga waɗanda suka riya wannan, ka Abi Ali Aljaba'i wa Ibn al-Arabi wal Hakim, duk saɓani game da su kenan. Yace wa laysa sharɗan lissahihi fa'alam, wa qila sharɗun wa huwa qaulul Hakim. To wannan a taƙaice dai shine ake kira hadisi aziz. To sai al-gharib. Ba ya ce hadisi ahad ya kasu kashi uku ba? Mun kawo mashhur, mun kawo na farko mashhur, na biyu aziz, sai na uku garib. Ko mai Baiquniya ya ce wal mursalun minhu sahabi saqat wa qul garibu ma rawa rawin faqat. Ko kenan me hadisi garibi? Hadisin da marwayaci guda ya ruwaito shi. In ka lura duk 'yan gida guda ne fa. Shi wancan mashhuri mutum uku zuwa sama, amma ba su kai haddin tawaturi ba. Azizi mutum biyu, shi ko garibi mutum guda. Kaga duk 'yan gida guda ne. Hadisin da marwayaci guda kawai ya rawaito shi fakat. Misaluhu, misalin shi, qauluhu sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat, wato zancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa innamal a'mal binniyat, lalle dukkanin ayyuka suna tare da niyya, dukkanin ayyuka suna tare da niyya. To irin wannan hadisin yana daga cikin hadisin da ake kira wato ainihin hadisi garibi. An gane ko? Fa innahu lam yarwuhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam illa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, domin babu wanda ya ruwaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam in ba Umar dan Khattab ba. Wala an Umar, babu wanda ya ruwaito shi daga Umar illa Alqama bin Abi Waqas. Babu wanda ya ruwaito shi daga Umar dan Khattab in ba Alqama dan Abi Waqas ba. Sannan shi ko Alqama, babu wanda ya ruwaito shi daga Alqama illa Muhammad bin Ibrahim At-Taimi. Sannan shi ko Ibrahim At-Taimi, babu wanda ya ruwaito shi gare shi in ba Muhammad ba. Shine ya ce wala an Alqama illa Muhammad bin Ibrahim At-Taimi, wala an Muhammad illa Yahya bin Sa'id Al-Ansari, wa kulluhum min at-tabi'ina. Kaga wa'annan duk.
Ai summa rawahu an Yahya khalqun kasir. Sannan wato aka ruwaito shi daga Yahaya, waɗansu mutane masu yawa suka ruwaito shi daga Yahaya. Shi hadisi, wannan hadisin na innamal a'malu bin niyyat, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkanin ayyuka suna tare da niyya, wa inna ma likulli imri'in ma nawa, kuma kowane mutum ane mai sakamako ga abin da ya niyya ko. To hadisi ne wanda Umar dan Khattabi shi ɗaya ruwaito shi, shi ɗaya ya ruwaito shi. Sannan babu wanda ya koma ruwaya shi, ya koma amso shi daga Umar dan Khattabi in ba wa ba, in ba Alqama ba, in ba Alqama bin Abi Waqas ba ko. Shi ko Alqama babu wanda ya ruwaito shi gare in ba Muhammad bin Ibrahim At-Taimi ba. An gane ko? Sannan ba wanda ya ruwaito shi daga Muhammad in ba Yahaya bin Sa'id al-Ansari ba. To daga Yahaya ɗin nan ne sai mutane da masu yawa sun karwaito shi. Wannan hadisin na innamal a'malu bin niyyat, Imam al-Bukhari shine hadisin da ya buɗe littafin shi da shi a babu kaifa ba da al-wahyu ko kaifa kana bad'ul wahyi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shine hadisi na farko a Sahihul Buhari, babin da ke magana akan yaya wahayi ya fara sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko. Imam al-Bukhari ya kawo shi, haddasana al-Humaydi Abdullah ibn Az-Zubair qala, ya ce haddasana Sufyan qala, ya ce haddasana Yahya bin Sa'id al-Ansari qala akhbarani Muhammad bin Ibrahim at-Taymi annahu sami'a Alqamah ibn Waqqas al-Laysi yaqulu sami'tu Umar ibn al-Khattab. Kaji dai daga Umar dan Khattab ne radiyallahu anhu, alal minbari qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. An gane wannan ko? Sannan Imam al-Bukhari ya ruwaito wannan hadisin a cikin babu ma ja'a innal a'malu bin niyyati wal hisbatu wa likulli imri'in ma nawa, hadisi na 54. Sannan ya koma ruwaito shi a babul khata'i wan nisyan fil itaqati wa talaq wa nahwihi, shi kuma hadisi na 2529. Haka ya ruwaito shi hadisi na 3898. Haka nan ya ruwaito shi hadisi na 5070. An gane wannan ko? Duk ya ruwaito su a wa'annan lambobin na hadisin. Kaya kenan Imam Buhari ya fitar da wannan hadisin a cikin Sahih Buhari wato wuri nawa? Kusan wuri huɗu. An gane wannan ko? Kusan wuri huɗu ya ainihin fitar da shi. Sannan Muslim ya fitar da shi babu qaulihi sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat wa annahu yadkhulu fihi al-ghazwi wa ghayrihi min al-a'mal. An gane ko? Ya fitar da shi a wannan. Wannan duka ruwayar Buhari ce, Buhari ya fitar da shi. Muslim ya fitar da shi hadisi na 1907 da yake cewa haddasana Abdullahi ibn Maslama bin Qa'anabi haddasana Malik an Yahya bin Sa'id an Muhammad bin Ibrahim an Alqama bin Waqas an Umar bin al-Khattab qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu bin niyyati. Shi a ruwaya shi bin niyyati, ruwayar Muslim kenan. A ruwayar Buhari innamal a'malu bin niyyati, anniyat ya zo da jam'i, amma a ruwayar Muslim innamal a'malu bin niyyati wa innamal limri'in ma nawa, a ruwayar Muslim kenan. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yatazawwajuha. A waccan ruwaya kuma aw imra'atin yankihuha, ta Buhari kenan. Ta Muslim aw imra'atin yatazawwajuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Kenan menene bambancin ruwayan Muslim da ta Buhari? Ta Buhari ta ce innamal a'malu bin niyyati, ta Muslim ta ce innamal a'malu bin niyyati. Ta Buhari ta ce wa innama likulli imri'in, ta Muslim ta ce wa innama limri'in. An gane ko? Ta Buhari ta ce faman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha, sai ta Muslim ta ce faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi ko wa man kanat hijratuhu li dunya yusibuha, waccan kuma faman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha. Ta Buhari ta ce au ila imra'atin aw imra'atin yankihuha, ta Muslim sai ta ce au imra'atin yatazawwajuha. Bambanci kusan biyat.
Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin daga Umar dan Khattab, babu fi ma uniya bihi at-talaq wan niyyat, hadisi na 2203. Tirmizi ya rawaito shi daga Umar dan Khattab, babu fi man yuqatilu riya'an walid dunya, hadisi na 1647. Imamun Nasa'i ya ruwaito shi daga Umar dan Khattab ko, babu anniyatu fil wudu'i, hadisi na 75, da kuma babu niyyatu fil yamin, hadisi na 3794, da kuma babul kalami iza qusida bihi fima yahtamilu ma'anahu, hadisi na 3437. Ibn Majah shi ma ya ruwaito shi daga wa? Daga Umar dan Khattab, babu niyyati, hadisi na 4227. Kenan zaka ji duk wanda ya ruwaito wannan hadisin yana ruwaito shi ne daga wa? Umar dan Khattab. Shine hadisul ahad ko hadisul garib kai, afwan, hadisi garibi, ma rawahu rawin faqat, hadisin da marwaici guda ya ruwaito shi, Umar dan Khattab shi kadai ya ruwaito shi cikin sahabbai. To shi yasa hadisin shi sai ya zama hadisu garib. Sannan duk wanda ya ruwaici hadisin innamal a'malu binniyat, daga Umar dan Khattab ya ruwaito shi, don shi ɗaya ya ruwaito shi. To irin wannan hadisin shi aka ce ma hadisi garibi. Malam ya ci gaba da cewa aqsamul khabar, ya ci gaba da cewa wa yanqasimu bi i'tibarir rutubati ila khamsati aqsam. Hadisi garibi ya kasu ta hanyar lura da matakan shi ko ta hanyar lura da darajojin shi ila aqsamun, ila khamsati aqsam, zuwa kashi kashi guda biyar. Shi hadisi garibi bisa ga matakan shi, idan ka duba matakan shi, to ya kasu zuwa kashi biyat. Matakin farko yahi na biyu, na biyu yahi na uku, na uku yahi na huɗu, na huɗu yahi na biyat. An ruwa, wato ya kasu ne ta hanyar lura da matakan daraja kowane. An fara da mai daraja ta farko, sannan mai daraja ta biyu, sannan mai daraja ta uku, huɗu, har zuwa sama. Na farko daga cikin kashi-kashin hadisi garibi akwai sahihun lizatihi wa ligairihi, sannan akwai hasanun lizatihi wa ligairihi, sannan wa da'ifun. Duk wayannan suna daga cikin wato ainihin kashi-kashin shi. Sahihun lizatihi ko na farko kenan, bayan shi sai mi? Sahihun ligairihi, sai hasanun lizatihi, bayan shi sai mi? Sai mi? Hasanun ligairihi. To bayan shi sai mi? Sai ad-da'if. Sun kai nawa kenan? Guda biyar. Dama guda biyar na ko? To malam sai ya ce fasahihu li zati, hadisi da ake kira sahihi amma li zatihi ko sahihun li zati, ma rawahu adlun tamu dabti bi sanadin muttasilin wa salima min ash-shuzuzi wal illati al-qadiha. Abinda ma rawahu adlun tamu, abin da marwayaci ya ruwaito shi wanda yake tamu dabdi, mai cikakka hadda, mai cikakka kiyayewa, bi sanadin, tare da isnadi, muttasil, sadadde, wa salima, kuma ya kuɓuta, min ash-shuzuzi, daga ash-shuzuz. Za mu ji menene ash-shuzuz. Wal illatul qadiha, da kuma illa mai suka. Ko mai Baiquniya a abiyat nashi na farko ya ce: abda'u bil hamdi musalliyan ala Muhammadin khairu nabiyyin ursila, wa zi min aqsamil hadisi idda, wa kullu wahidin ata wa hadda. Sai ce: awwalu has-sahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yushazza aw yu'al. Kaga hadisi sahihi wa huwa hadisin da maruwaici mai cikakka hadda ya ruwaito shi an mislihi, daga iri ne. An gane? Ya gashi adili mai cikakka hadda, mai cikakka kiyayewa, sannan ya ruwaito shi daga wani adili iri ne, shi ma mai cikakka hadda, mu'tamadun fi dabtihi wa naqalihi. To kaga wannan shine sahihul li zatihi kenan. Misaluhu, misalin shi, malam ya ce, duk da kayan mu je ga misalin shi, wasu suna cewa ma naqalahu adlun tamu dabti an mislihi muttasil sanadi gaira mu'illin wala shazun, duk ma'ana guda ce. An gane ko? Cewa hadisin da maruwaici adili mai cikakka kiyayewa Ya ruwaito shi tare da isnadi cikakke, ba tare da shuzuzi ba, ba tare da illa mai suka ba. Wane ne adili? Adili huwa al-muslim al-aqil as-salim min al-fisqi, shine musulmi mai hankali baligi wanda ya kuɓuta daga fasikanci, birtikabi kabiratin, bai aikata manyan zunubai, au israrin ala sagiratin, ko zan ya dage ga aikata ƙananan zunubai. To shi adali, babu wani babban aiki daga cikin kaba'ira, babu wata daga cikin babban kaba'ira zaka ga yana aikatawa. Sannan cikin ƙananan zunubai bai dogewa ga aikata su. An gane ko? Wasalimu aidan mimma yakhillu min al-muru'a. Ya an ce as-salimu ko as-salim wa salima min ash-shuzuz ko ya kuɓuta daga ash-shuzuz wal illatu al-qadiha. Wasu sun ce a'a, adalin ɗin nan salimun ne, adalin nan ya kasance bayan adali ya zama salimun, ay yakhullu bil muru'a, bai aikata abin da wato yake zubar da muru'an mutum, kwarjinin mutum. An gane ko? Kenan kaga alkazibu da almuttahimu bil kazibi wal fasiqu wal mubtadi'u wal majhulu, wa'anga duk ba su cikin mai al'adalu, su a kishiyoyi ne. An gane ko? Duk wa'annan ba su daga ciki. In an ce addabdu, mai cikakka hadda, ai al'azmu fil hibzi, wato yana da kiyayewa sosai. Kiyaye wannan kuma malaman hadisi sun ce kashi biyu take. Kiyayewa ko haddace wannan kashi biyu ce. Akwai dabdu sadrin ko akwai dabdu kitabin. Akwai ka kiyayewa ta ƙirji, ka haddace abu kenan. Wato marwaici ya tabbatar da abin da ya ji shi a cikin ƙirjin shi, ya haddace shi kenan. Haisu ya tamakkanu min istikhdarihi mata sha'a, ta yadda duk sanda aka ce kawo wannan abun zai iya kawo shi don ya haddace shi. Shi ko haddata littahi, an gane ko, shine marwaici ya kiyaye rubutun da an kai ga wato ainihin shi wannan ruwa, ita wannan ruwayat ya haddace rubutunta. An gane ko? Tun daga wanda ya jita har ya zo ya bayar da ita ga wanda yake so ya bayar da ita. Wannan shine dabda kitabin kina, an ya sunan rawi kitabahu wa yahfazuhu ladayhi munzu sami'a fihi wa sahahahu hatta yu'addi minhu. To ashe kaga tamun dabdi, akwai abubuwan da za su fita daga cikin tamun dabdi, kamar me? Alwahamu wa fahishun wal ghalatu wa kasirul gaflati wal mukhalifu lis-siqati wa si'ul hibzi wa khafifud dabdi. Waɗanda duk ba su ciki. Mai wahami, fahishun, algaladu mai yawan wato cakudarwa, wa kasirul gafla da mai yawan rafkana, wal mukhalifu lis-siqati da wanda ya saba ma amintattu, wasi'ul hibzi da mai mummunan hadda, wa hafifud dabdin mai da mai sassafta hadda. Duk waɗannan ba su cikin tamud dabdi. An gane wannan ko? To malam sai ya ce a misaluhu, misalin wannan, qauluhu sallallahu alaihi wasallam: man yuridullaha bihi khairan yufaqihu fi dini. Duk wanda Allah yake nufin shi da alkhairi yana sanar da shi addini. Hadisi ne da Buhari da Muslim suka rawaito shi. Wa tu'rafu sihhatul hadisi bi umurin salasa, ana sanin ingancin wannan hadisin ta hanyar abubuwa guda uku. Na farko, an yakuna fi musannafin, hadisin ya kasance cikin musannaf, babban littafi, iltazama fihi sihha, an gane ko, ya lazimci inganci, iza kana musannafahu mimman yu'tamadu qawluhu, in ya kasance wannan littafin da aka ciro hadisin wato littafi ne na malamin da ake dogaro da zancen shi, fit tasihi, ga wajen inganta hadisi, ka sahihai al-Bukhari wa Muslim, kamar Sahihul Buhari da Muslim. An gane ko? Kenan shi sahihul lizatihi yana da al'amura guda uku da ake sanin ingancin shi. Shine a samu ya zo cikin wani littafi musannaf. In an ce littafi musannaf, babban littafi wanda shi a icce, an gane, shi a jego, duk wanda jigo, duk wanda zai ɗebowa ciki ne ya tafiya ya ɗebo. An gane ko? Sahihul Buhari ai kusan cikin suna aka ta ɗebowa, wancan ya ɗebo, wancan ya ɗebo, wancan. To irin su su aka ce ma musannaf, wanda su gare su ake kwafi, ba su sun kai kwafi ba. An gane wannan ko? To shine hadisi ya kasance da wannan siffa kenan, ya fito kamar irin cikin Buhari da Muslim. Na biyu, an yi nassa ala sihhatihi imamun ya atamidu qawluhu fi tasihi, Ko kuma a'a, bai zo cikin musannaf ba, bai zo cikin wani shahararren littafi, babban littafi ba kamar Sahih Buhari da Muslim, amma an yi nassa ala sihhatihi, an nassanta ingancin shi, imamun, an samu wani shugaba na hadisi da ya nassanta ingancin hadisin. An gane ko? An samu zancen shi fit tasihi, wajen inganta hadisin. Walam yakun ma'rufan bit tasahuli fihi, sannan ba a san shi cewa yana da tasahuli a cikin shi ba. Na uku, an yanzura fi ruwatihi wa dariqatu takharijihim lahu, ayi duba a cikin ruwayar shi da kuma hanyar fitar da shi, lahu, da gare shi. Fa iza tammat fihi shuruɗu siha, idan sharuɗan inganci ta cika a cikin ruwayan nan, a cikin wato hanyar nan ta fitar da shi, hukima bisa hati, sai a yi hukunci da cewa ya inganta. An gane ko? Na farko, ya zo cikin babban littafi musannaf, wanda ciki ne ake kwafi, duk wanda zai wani rubutu kan hadisi ciki ne ya ɗebo, akwai Sahih Buhari da Muslim. Na biyu, a samu wani babban malami na hadisi wanda ake dogaro da shi ya inganta wannan hadisin. Na uku, ya kasance a yi duba cikin ruwaya shi hadisin da hanyar da aka fitar da hadisin. Idan an ka ga cewa sharuɗan inganci sun tabbata ga wannan hanya, sai a yi hukunci da cewa hadisin ingantacce ne. Mala ya ce wa sahihul ligairihi, sai hadisi sahihul ligairihi. Dama mun ce guda biyar ne: sahihul li zatihi, sahihul ligairihi, hasanul li zatihi, hasanul ligairihi, sai dan autan su shine da ifi. Guda biyar kenan. Wayanga su ne kashi-kashen hadisi mi garibi. To hadisi sahihul ligairihi, mala ya ce alhasanul li zatihi ko iza ta'addadat durquhu. Abinda aka ce ma hadisi sahihul ligairihi shine alhasan li zatihi, wato hadisi wanda yake hasanul li zatihi, iza ta'addadat durquhu, idan hanyoyin su sun yawaita, ya zo da hanyoyi masu yawa, to sai a kira shi sahihun ligairihi. An gane ko? Sai a kira shi sahihun ligairihi. An gane wannan ko? Menene misalin shi? Malam ya ce hadisi Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anna nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam amarahu an yujahhiza jayshan فنفدت الإبل، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ابتئ علينا إبلا بقلائص من قلائص الصدقة إلى محلها، فكان يأخذ البعير بالبعيرين والثلاثة. فقد رواه أحمد. Yace malam ya ce Ahmad ya ruwaito wannan hadisin min ɗariƙi Muhammad bin Ishaq, wa rawahu al-Baihaqi, Baihaqi ya fitar da shi min ɗariƙi Amr bin Shu'aib. Wa kullu wahidin, kowanne daga cikin su biyu ɗin nan, wane ne kenan? Ahmad ko dawa da Baihaqi sun ruwaito shi min ɗari wa kullu wahidin min at-tariqaini, kowanne mutum guda daga cikin waɗannan hanyoyin guda biyu, bin firadihi hasanun, ta hanyar kaɗaita shi zaka ga hasanun ne. In an keɓanta ga mutum guda shi kaɗai, zaka ga abin ya kai mataki na hasanun. Fa majmu'uhuma hasanun plus hasanun, hasanun guda biyu an ka samu. Fa majmu'ihima, kaga in an ka tattara su, yasirul hadisu sahihan li ghairihi, sai hadisi ya koma me? Sahihun li ghairihi. Don gashi wanga shi hasanun, wanga ma hasanun, sai a haɗa su, kaga ƙarhin su ya ƙaru. To sai su tashi daga hasanun hasanun, yanzu su biyu sai a haɗe, sai a ba su suna me? Sahihun li ghairihi, sai su zama hadisin sahihun li ghairihi. An gane ko? Saboda me? Kowannen su karan kai ne hasanun na, sai an ka haɗa su sai sun ka zama sahihun, sahihun wato ainihin li ghairihi. To sai ni sai malam ya ce wa inna ma summiya sahihan, an kira shi sahih, li'annahu law nazara ila kulli tariqin bin firadin, domin da an yi duba zuwa ga kowace hanya ita karan kanta, hanyoyin nan guda biyu da ya zo, kowace hanya guda a yi duba a kanta, lam yablugh rutubatu siha, ita wannan hanya ita kadai bata kai daraja mataki na inganci ba. Amma falamma nazara ila majmu'ihima, ko kuma mu ce falamma nuzira, mabniyin lil majhul kenan, falamma nuzira, lokacin da aka yi duba, ila majmu'ihima, zuwa ga tattara su, an ka haɗu hasanun da hasanun, ƙawiya hatta balagaha, sai zan sun yi ƙarhi yanzu sun cimma wancan matakin da ba su cimma ba. Wani mataki? Rutubatu siha, yanzu sun cimma mataki na as-siha. Malam sai ya ce wal hasanul li zatihi, sai hadisin da ake kira hasanul li zatihi. Yace shi ko hasanul li zatihi, wato ma rawahu Adalin khafifud dabdi, hadisin da adili mai sassabci hadda ya ruwaito shi, wanda bai da cikakkiyar hadda ko bai da cikakkiyar kiyayewa, muttasilun bi sanadin muttasilin, da isnadi sadadde, wa salima, ya kuɓuta, mina shuzuzi, daga as-shuzuz. Za mu ji menene ash-shuzuz, wal illatul qadiha, da kuma illa mai muni. Da zuba mu yi magana me illatul qadiha ba cikin ruwaya. An gane ko? In aka ce a ita illatun ma khafiya, wato aka ce lugatan ma khafiya illatun khafiyatun qadiha fi sihhatil khabari ma anna zahiru salamatu minhu. An gane ko? A larabci kenan, ma fihi illatun khafiya, duk abin da ciki ne akwai wata illa ɓoyayya, qadihatun, an gane, mai illa, fi siha, wadda tana da illa ga ingancin hadisi, sihhatul khabar, ma anna zahiru salamatu minha, tare da cewa zahirinta lahiya lau yake. Malamin da ya muna wannan littafin, ina ga shekara kusan yanzu 14 ko 13, ya ba mu misali da ya kawo nan, Malam Bashar ɗan Hili kenan, ya ce tukunya ce da za ka zo ka cimma, ga ta ta ɗauraɓa, ga kohi bisa. Mi kaka zato a ciki? Ruwa a ciki. Kana buɗawa ka ɗebi ruwan, sai ka ɗebi jini. To wannan ya ce shi an misalin illatul qadiha, ma fihi illatun khafiya, abin da ciki ne akwai illa ɓoyayya, qadihatun, maimuni, fi sihhatul khabari, amma ma anna zahiru as-salamatu minhu, ga zahiri wajen tukunya in ka duba lahiya lau, amma ciki in ka duba mi akwai illa. To wannan shine wato yake ya bawa misali da shi. Kaga misali ne kuma wanda hankali yana ya ɗauka. To can aka ce sannan mina shuzuz. Me as-shuzuz? Ash-shuzuz jam'i ne na ashaz. Shi kuma ashaz lugatan al-munfaridu, wanda ya ware shi ɗai. Mutum an samu mutum biyat cikin ajin ku, duk sun zo sun ba da labari, suna ba da labarin cewa jiya malam mai madda kaza ya shigo, sai ka zo kai na shidda, sai ka ce a'a, bai shigo ba. To sai a kira ka shazi. Duk biyar ɗin ga duk sun tabbatar da abu, kai ka kore shi, kaga sai ka zama shazi cikin su kenan. An gane ko? Amma istilahan ma khalafa fihi rawi man huwa arjahu minhu, ko abin da maruwaici ya saba ma wanda ya hishi wato ainihin mai inganci, shine malai kawo shi, abin da maruwaici adili mai hadda ya karama ya ruwaito tare da cikakken isnadi ya kuɓuta daga ashuzuz da kuma illatul qadiha. Falaysa bainahu wa bain sahihi li zatihi farqun siwa ishtiradu tamamu dhibdi fi sahihi dunahu. Ko kenan shi hasanun li zatihi menene bambancin shi da sahihun li zatihi? Da hasan da sahihun li zatihi da hasanun li zatihi, me bambancin su? Abu guda a bambancin su. Falaisa bainahu wa bain sahihin li zatihi, hadisi hasanun li zatihi babu bambanci tsakanin shi da hadisi wanda yake sahihun li zatihi, farqun siwa ishtiradun, in banda sharaɗin tamamu dabdi, cikon hadda, cikakkan hadda ko cikakkan kiyayewa, fi sahihi dunahu. Shi sahihun li zatihi ma rawahu adalun tamu dabdi, shi ko hasanun li zatihi ma rawahu adalun khafifu dabdi. Shi ne bambancin su. Wancan marwaici mai cikakka kiyayewa ko mai cikakka hadda ya ruwaito shi, wanga shi ko marwaici adili ya ruwaito shi amma mai sassafta hadda. Shi ne bambancin su. Misaluhu, misalin shi, qauluhu sallallahu alaihi wasallam: miftahu salati at-tuhur. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mabudin sallah shine tsalki. Da kayi tsalki to shi an mabudin sallah, kayi tsalki na arwalla. Wa tahrimuha, abin da a haramcinta, cewa yanzu ka shiga cikin haramci, duk abubuwan da aka haramta ma mai sallah yayi yanzu sun kama ka, to shine mi at-takbir, kai kabbar harama. Wa tahliluha, abin da a halacci, yanzu ka samu halacci na abubuwan da an ka haramta ma kai cikin sallah, at-taslim, ka ce assalamu alaikum, ka sallami sallah kenan. An gane ko? Wa min mizanil hasan ko wa min Haka ne, mizanul hasan ma rawahu Abu Dawud, daga cikin misalan hasan ko wanda suke ana ɗauka ana ɗora su akan matakan hasan, ma rawahu Abu Dawud munfaridan bihi, qalaha Ibn Salah, wato abin da Abu Dawud ya rawaito shi yana kaɗaita da shi, kamar yadda Ibn Salah ya ce. An gane wannan ko? Sai na huɗu, mala ya ce wal hasanul ligairi, sai hasanul ligairihi. Ad-da'if in ta'addadat turuquhu, hadisi da'ifi idan hanyoyin shi suka yi yawa, ala wajhin yujbaru ba'daha ba'dan, bisa ga huskar da za a ɗaukar da guda akan guda, za a wato ainihin ɗora guda akan guda, bi haisu la yakuna fiha kazzabun, ta yadda babu makaraici cikin ta, wala muttahimun bil kazibi, babu wanda aka tuhuma da ƙarya. An gane ko? To shine hasanul ligairihi. Misaluhu, misalin shi, hadis Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala kana an-nabiyyu idza madda yadayhi fi du'a'i, annabi ya kasance in ya mika hannuwan shi, ya daga hannayen shi wajen addu'a, lam yaruddahuma, bai dawowa da hannuwan nan, hatta yamsaha bihi ma wajhahu, sai ya shahi fuskar shi da wayannan hannayen nashi. Akhrajahu Tirmizi, Tirmizi ya fitar da shi. Qala, ya ce fi Bulugul Marami, a cikin Bulugul Marami, walahu shawahidun, yana da shawahidun, wai yana da waɗansu shaidannu, inda Abi Dawud wa gairihi, wa majmu'uha, hanyoyin nan ne duk a tattaro su, in an tattaro su, ya qadi ko yuqda, ana hukunci, bi annahu, cewa hadisun hasanun, hadisi ne hasanun. An gane ko? Hadisi ne wanda yake wato da'ifi, dama shi hasanun ligairi hadisi da'ifi na, amma ya zo da hanyoyi masu yawa, ta'addada turuqatun ko ala wajhi yujbaru ba'daha ala ba'd, can an samu ruwaya ce, can an samu ruwaya ce, can an samu ruwaya ce, amma duk da'ifiyata. To sai a ce a tattaro ruwayoyin nan nashi da'ifai kila guda 10. In an ka tattaro su, to yanzu sai a ce a cire mai kalmar da'if, sai a ce mai hasanun ligairihi. An gane wannan ko? Don haka in an rasa sahihul lizatihi, an rasa hasanul lizatihi ko, to sai a yi, sai a lalabo hasanul ligairihi. Sai waɗan ba a samu hasanul ligairihi ba, to sai a tsaya ga da'ifi da shi ko, sai ya zama da'ifi kenan. Wannan shine wa inna ma sumiya hasanan ligairihi, an kira shi hasanan ligairihi, li'annahu law nazara ila kulli tariqin bin firadin, da za a yi duba ga kowace hanya ce ita kadai, lan yablugh rutubatul hasan, ba za ta kai daraja ta hasan ba. Falamma nuzira ila majmu'i turuqihi, lokacin da aka yi duba zuwa ga taron hanyoyin shi, an ka tattara hanyoyin nan da'ifai, ƙauya, sai ya yi ƙarfi, hatta balaga, har ya cimma waccan matakin, waccan daraja ta mi, ta alhasan. Sai adda'if a gurguje ce ma khala min an shuruɗi sahihi wal hasan, shi ko hadisi da'ifi wanda babu sharuɗan hadisi sahihi gare, babu sharuɗan hadisi hasanun gare shi, to iri wannan hadisin shi ake kira mi? Shi ake kira hadisi da'ifi. Bai da sharuɗa na hadisi sahihi, bai da sharuɗa na hadisi hasanun, sai ya zama mi? Da'ifin. Misalihu hadis ihtarasu minan nasi bi zu'i zanni. An gane ko? Ire-iren shi. Wa min mazanil da'if, daga cikin dai waɗanda suke ma'aunin shi, man farada bihil Uqaili, hadisin da Uqaili ya kaɗaita da shi, aw Ibn Adiyin, aw al-Khatib al-Baghdadi, aw Ibn Asakir fi tarihi, aw ad-Dailami fi Musnad al-Firdaus, aw at-Tirmizi ko al-Hakim fi Nawadir al-Usul, wa huwa ghayru sahib sunan, aw al-Hakim wa Ibn al-Jarud fi tarihihima. Dukkanin waɗannan da suka keɓanta da shi, su ma suna daga cikin awo na hadisi da'ifi. To wannan ina ga nan daidai wannan gabar ya kamata mu tsaya, da yake lokaci na ya riga yayi. Insha Allah kila mun samu haɗuwa ta gaba, sai mu tashi wa tufidu akhbarul ahad siwa da'if, sai zan ita ce wato gaba da za mu tashi. Don haka a cikin karatunmu kenan, idan mun lura abubuwa guda, wato ainihin wannan karatun na ƙarshe, abubuwa guda uku ne ake son ka lura da shi. Mun dai san cewa shi hadisi ahad ko hadisi ahad ya kasu kashi nawa? Ya kasu kashi uku: mashhurun da azizun da garibun. Mun kawo ma'anar kowane. Sai muka ce to shi kuma garib ɗin ga na uku, shi ko ya kasu kashi biyar: sahihul li zatihi, hasanul li zatihi, sahihul li gairihi, ko sahihul li zatihi da kuma sahihul li gairihi, hasanul li zatihi, hasanul li gairihi, sai da'ifun. An gane wannan ko? Su ne wato ainihin hanyoyin shi waɗanda, ko a ce kashe-kashen shi, waɗanda daga ciki shi sahihul li zatihi ingantacce ne, Sahihun ligairihi ingantacce ne, hasanun lizatihi ingantacce ne. Sannan shi ko hasanun illa hanyoyi gare masu yawa wayanda da aka haɗa hanyoyin sai hanyoyin sun ka bashi daraja wadda ya tashi daga hasanun da'ifin sai ya koma hasanun ligairihi. Abinda muka yi bayani daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskuren da muka yi, Allah shi yafe muna. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, muna tawassuli da sunayensa ɗan tsalkaka da siffofinsa maɗaukaka, Allah ya sanya mu cikin bayansa da yake ‘yantawa a cikin wannan wata, a cikin kowane dare ko a cikin kowane yini. Allah kai muna arzikin dacewa da daren Lailatul Qadr, ka ainihin sadar da mu da alkhairorin da ke cikinta. Allah ya karɓa muna dukkanin ibadodinmu na azumi da tsayuwa da muka yi. Wayanda suke ɗaukar nauyin wayannan karatun da ake na ɗauka, Allah ya saka musu da alkhairi. Ka san buƙatar su ta alkhairi, Allah ka biya musu. Mu da muke halarta wannan karatun da masu gabatarwa duka, Allah ya saka muna da alkhairi, ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Allah ya ba mu ilimi mai amfani, ya tsare mu daga ilimin da bashi da amfani. Allah ya ba mu ikhlasi a cikin dukkan ayyukan mu gabaki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu.